Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barkanmu dai.
Masu kallon mu, zaman da ya gabata malama ta karkare mana shirin namu ne. Malama ta karkare mana shirin namu ne akan kuɗubar Imam Ali alaihi salam, wanda shaiɗan yake magana cewa tunda Allah Ubangiji ya kore sa daga rahamarsa, shi ma sai ya ɓatar da bayansa. To malama ta karkare mana ne akan haka, yanzu za mu shiga tambayar mu ta gaba. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, to sannunmu.
Zaman da ya gabata kin karkare mana ne akan kuɗubar Imam Ali alaihi salam. Tambayar mu ta gaba shine, me za mu fahimta cikin gwajin da aka yi wa shaiɗan, kuma wane darasi za mu ɗauka a cikin shi?
To insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To tambayan tana da muhimmanci sosai, ya kamata kamar mu ɗan fito da wasu darussa da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan gwaji da aka yi ma Iblis.
Haka ne.
Imam Ali alaihi salam ya ba mu labarin yadda aka yi gwajin shi a cikin Nahjul Balaga, inda muka karanta muka ɗan yi bayani cewa Allah ta'ala ya gwada ne domin ya tantance bayinsa na masu girman kai daga masu tawadu'u, ya tantance wanne ne masu khushu'i, wanne ne kuma masu girman kai.
Gaskiya ne. Na'am. Haka ne.
Sai aka gano cewa mala'iku su ne suka cinye wannan jarabawar.
Haka ne.
Amma Iblis, abin takaici, sai ya faɗi.
Haka ne.
Kuma da ya faɗi sai ya ɗauka wannan faɗuwa Allah ne ya faɗar da shi.
Na'am.
Saboda haka ya ɗaura ɗamara, ya kuma zage dantse da dukkan ƙoƙarin shi da rundunonin shi wajen ganin ya halaka ɗan adam.
Haka ne.
To, abin da ya kamata mu fahimta a nan shine darasin da za mu ɗauka a cikin wannan gwajin shine mu ɗauki darasin da kar ya zamanto mu ma mun maimaita wannan abin da shi Iblis ɗin ya aikata. Da yawa daga cikin ƙissosi na Alkur'ani da Allah ta'ala yake ba mu labari, ba wai yana ba mu labari ne shikenan mu ji mu ce kai, Allah ta'ala ya iya labari.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ba haka ba ne, yana ba mu labari ne domin mu ɗauki darasi. Ake ga wani lokacin idan ya ba yana cewa fa'atabiru ya ulil albab. Mu ɗauki darasi daga cikin wannan labarin da ya ba mu, ya ku masu hankali.
Na'am. Haka ne, abin da muka ji. Na'am.
Kin ga sai mai hankali ne zai ɗauka. To saboda haka shi ma labarin Iblis da saukowar shi daga aljanna, to wani labari ne da Allah ta'ala ya ba mu, yake so mu ɗauki darasi a ciki domin mu kiyaye kan mu maimaita hanyar da Iblis ya bi, mu ma ya zamanto mun faɗa cikin sakamakon da shi ma Iblis ya faɗa.
Na'am. Ya samu. Haka ne.
Shi yasa da dama Allah ta'ala ya mana bayani cewa Iblis ɗin nan maƙiyinmu ne.
Na'am.
Maƙiyinmu ne, maƙiyinmu ne, ya gaya mana gurare daban-daban a cikin Alkur'ani. To, yanzu wane darasi ya kamata mu ɗauka? Shine abu na farko, Allah ta'ala yana gwada bayinsa ta hanyar da ba sa tsammani da kuma abin da ba sa zato.
Na'am. Haka ne.
Allah ta'ala yana gwada bayinsa da su. To ya kamata mu farka cewa wannan gwajin bai taƙaitu ne daga wasu keɓantattun bayi ba.
Haka ne. Haka ne.
Ya shafe ni, ya shafe ki, ya shafe su, ya shafi kowa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne.
Kin ga kamar nan Allah ta'ala ya gwada mala'iku da yi wa Annabi Adam sujjada.
Na'am.
Annabi Adam ɗin nan da a zahiri kamar sun fi shi daraja ne.
Haka ne. Na'am.
Tunda shi an yi shi da ƙasa da turɓaya wacce take da wari.
Haka ne.
To ya halicci Annabi Adam daga wannan. Su kuma ya halicce su daga haske.
ko kuma Iblis daga wuta, sai ce amma ku yi masa sujjada.
Na'am. Haka ne.
To kin ga wannan me an jarabce su ta inda me ba sa tsammani.
Haka ne.
To shine da ya jarabce su, su mala'iku tunda suna daman su daga suna da hankali.
Haka ne.
Amma ba su da kama a ce dabbantaka. Ɗan adam kin ga yana da hankali kuma yana da ɓangaren dabbantaka.
Gaskiya ne.
Zai ci abinci, zai huta, zai yi aure, zai haifi 'ya'ya.
Haka ne.
Wannan ɓangaren dabbantaka ne wanda dabba ma tana yi.
Gaskiya.
Amma su mala'iku ba su da wannan, kawai hankali suke da shi. Sai suka sa hankali suka ga to shi wannan Annabi Adam ko da me ma aka halicce shi, ba shi za su kalla ba, wanda ya ba su umarni ya kamata su kalla su bi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda haka sai suka bi umarni suka yi wa Annabi Adam sujjada suka haye wannan jarabawa.
Na'am.
Amma shi Iblis sai ya faɗi.
Na'am.
To kin ga mu ma sai mu dawo cikin rayuwarmu, kan mu ce wannan na ya shafi mala'iku, a'a.
Gaskiya ne.
Mu dawo cikin rayuwarmu. Za mu gane cewa gurare daban-daban mu ma Allah ta'ala yana gwada mu da abin da ba ma tsammani.
Haka ne.
To ya muke yi mu ma a wannan gurin? Shin muna sa hankalinmu ne mu yi biyayya kamar mala'iku, ko kuma muna sa son ranmu mu ƙi biyayya kamar Iblis?
Na'am.
Ko ba haka ba ne? A rayuwarmu kowane yana tun daga sama mai girma ko ƙarami.
Haka ne.
Bari in ba mu misali yadda zai iya fitowa.
Na'am.
Aka samu wani ko wata ya yi karatu mai zurfi har ya zama wani abu a duniya, ko malami ko wani babban likita ko wani babban injiniya ko wani abu mai kama da haka. Ya zama wani babba, amma kuma Allah ya jarabci yana da ɗa, amma kuma yana da mahaifi wanda ma bai iya karatu da rubutu ba, ƙila ma lebura ne ko kuma share-share yake ko goge-goge, wani aiki da yake dai aiki mafi ƙasa.
Haka ne. Na'am.
To a nan mutum Allah yana gwada shi ne da wannan mahaifin nasa cewar mutum zai ƙasƙantar da kanshi ya yi wa wannan mahaifin nashi biyayya da Allah ya wajibta ya masa biyayya, ko kuma zai ce ni na zama wane ba zan yi ba.
Na'am.
Ni ai wane ne, na yi ilimi kaza, na je ƙila ma ƙasashe kaza, na yi karatu kaza, na yi waye.
Sabida
Me zan tsaya ina ƙasƙantar da kaina ga wannan baban nawa da bai iya karatu da rubutu ba, goge-goge yake. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To za ka masa biyayya in ya ce ma ka yi abu, ko kuma mutum ba zai yi ba.
Haka ne.
Ko kuma Allah ta'ala ya jarabci uwa ɗin da ita ma bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ba wata aba ba ce, shi ya je ya zama wani babba mai ilimi. Shin zai ƙanƙan da kansa ya nuna tawadu'u ga waɗannan iyayen da Allah ta'ala ya ce ko uf ka a ce musu, ma'ana in mutum sun saka umarni kakka ma ɓata fuska, ka ɓata rai, ka ce ko da za ka yi aikin amma kuma ka yi shi cikin ɓacin rai, Allah bai yarda ba.
Haka ne. Ba za ka yi ba.
Musamman ya ba mu umarni cewa in suka girma suka tsufa ya zo musu, duk abin da suke so a lallaɓa su a yi musu.
Na'am. A yi musu haka ne.
To mutum zai yi haka ko kuma zai ce a'a shi ya zama wani abu. Waɗanda azumi na mustahabbi idan 'ya'ya za su yi sai da izininsu.
Na'am.
Wanda idan mutum yana sallah ta mustahabbi mahaifiyarsa ta kira shi ya amsa mata ya je.
Na'am.
Mustahabbi ba sallar wajibi ba. In yana sallar mustahabbi Allah ta'ala ya ce ya amsa wa mahaifiyarsa ya je kiran da take masa saboda matsayi da girma na iyaye.
Gaskiya ne. Da girma irin na Gaskiya ne.
To shin mutum zai yi haka kuma zai ga cewa shi ya wuce nan, ko kuma ma kiga ana daka wa iyaye tsawa dan mutum ya je ya iya karatu da rubutu, ya yi boko, ya zama wani, shi ko iyayena ba su san komai ba. Mu mun zama 'yan zamani, mun waye, su ko har yanzu ba su waye ba. To za mu ƙasƙantar da kanmu ne mu musu biyayya, mu nuna girmansu, mu girmama su, kan mu nuna mu wasu ne a gabansu, kan mu nuna wai mu muna da ilimi kaza a gabansu, kan ya sa wannan ya zama abin ƙasƙanci gare su.
Gaskiya ne. Na'am.
Za mu yi haka?
Na'am.
Ko kuwa a'a za mu bijire mu ce mu ma wasu ne ga kanmu. To kin ga shi ma wannan wani nau'i ne na gwaji.
Gaskiya ne.
Ko kuma misali a wani gurin da za ki ga Allah ta'ala tsakanin ma'aurata.
Gaskiya ne. Na'am.
Kowanne akwai wajibobin da Allah ta'ala ya ɗora wa ma'aurata, ko ɓangaren namiji ko ɓangaren mace.
Miji ko mace. Na'am.
Kamar namiji an ce ba shi da haƙƙin da zai ba wa matarsa izini.
Ko umarni akan ta yi ayyukan gida, ya ce dole dole sai ta yi, in ba ta yi ba sai ya ɗau wani mataki a kanta. A'a, Allah bai wajibta masa yayi wannan ba, baya daga cikin gurin da zai zama wajibi ta yi masa biyayya. Ba a ce yayi haka nan ba.
Na'am.
To shin zai yi haƙuri kar ya ba ta wannan umarnin, ita kuma abin da ta yi masa ya iya haƙuri da abin da ya samu, ko kuma a'a zai ce dole sai ta in ba ta yi masa ya ɗau mataki.
Na'am.
Sannan ita kuma ɓangaren mace, kar ta ga cewa ba a ce wajibi ba ne, ko ba haka ba, an ce mustahabbi ne.
Na'am. Gaskiya ne, eh, an ce mustahabbi.
Aikin zamantakewa aure ba za ta yiwu da iya wajibi ba kawai.
Haka ne.
Dole sai da an aikata mustahabbi. To ita uwar gida za ta wajibta wa kanta wannan mustahabbin, kamar su girki, kamar su gyaran gida da sauransu, ko kuma za ta ce tunda ba wajibi na ba ne, duk yanda rayuwa ta kasance ma ta kasance.
Mhm.
Ko ba haka, wannan shi ma gwaji ne.
Gaskiya ne. Haka ne. Mm.
Ko kuma ita mace, an ce a gurare akwai inda Allah Ta'ala ya wajibta ta yi wa mijinta biyayya, ta ce ita ai ta fi mijinta ilimi, ta fi shi kuɗi, ta fi shi wayewa, ta fi shi kaza, ba za ta masa biyayya.
Na'am. Haka ne.
To za ta yi ko ba za ta yi ba? Shi ma nan wani guri ne na gwaji.
Gaskiya ne.
Ko kuma irin a tsakaninmu mu da yara da muke tarbiyyar yara, iyaye mata, musamman iyaye mata da suke tarbiyyar yara.
Na'am.
Shin mutum ya je ya koyo yadda ake tarbiyya musamman akan shekaru 7 ɗin nan na farko, wanda duka shakhsiyya da hali na yaro a nan mutum yake gina shi.
Haka ne. Haka ne.
To an je an yi wannan kuma an kiyaye, ko kuma zan ga cewa ni ba zan iya kiyaye wannan umarnin ba. An ce yaro a shekara 7 sarki ne.
Haka ne.
Ni sai abin da yake so zan bar shi in ba gurin da zai cutu ba ko zai cutar da wani.
Shi zai mm.
Shin zan iya wannan na yi haƙuri ko kuma ba zan iya ba, da ya yi min ɗan laifi zan daka masa tsawa, zan masa faɗa, zan ma dake shi.
Na'am.
Idan yaro ya taso a cikin wannan tarbiyyan, ɗayan biyu ne, ko dai ya zama kangararre baya jin magana, ko kuma ya zama yana jin maganan ma kowa, ma'ana har wanda zai iya ɓatar da shi zai ji maganarsa a ɓatar da shi, kuma wanda zai ji maganar nan waje ba zai iya jin magana mahaifiyarsa ba, yanda zai ji maganar na waje ya karɓi maganar mahaifiyarsa ko mahaifinsa ba za su masa tasiri ba.
Na'am. Gaskiya ne. Da shi duk zai ɗauki maganarsu, haka ne. Na gida.
To uwa za ta iya haƙuri, uba zai iya haƙuri a waɗannan shekaru 7 na farko masu wahala wajen tarbiyya domin ya gina shakhsiyar ɗansa, yaronsa ya zama mutumin kirki, ko kuma ba zai iya ba.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Duka mu ma a cikin rayuwarmu muna cin karo da irin wannan, da irin gurare wanda yake nuna girman kai ko tawadu, girman kai ko tawadu.
Da waɗannan abubuwan, gaskiya ne. Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Kamar wancan shi da yi wancan karatu ɗin, shin zai yi tawadu ga iyayensa ko zai yi girman kai? Gwaji ne ko?
Na'am. Haka ne sosai ma, babba ma kuwa.
Miji, yauwa miji a nan an cika ka ba wa matarka umarni, shin za ka haƙura ko kuma za ka nuna kai ka fi ta, dole ta yi maka?
Mm. Na'am. Mm.
Ke ma haka, duk matsayinki Allah ya ce a gurin akwai inda dole sai kin yi wa mijinki biyayya.
Na'am.
Za ki ƙanƙan da kanki ki masa biyayya, kar ki fita sai da izininsa, kar ki azumin mustahabbi sai da izininsa, kar ki bakance sai da izininsa da sauransu.
Na'am.
Ko kuma a'a, za ki ƙi, ki ce ke ba za ki yi masa ba, shi waye? Na fi shi. To kin gani a rayuwarmu, ko ina a rayuwarmu ana gwada mu da wannan siffa ɗin ta girman kai.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne siffa. Mm.
Ko kuma a'a, malami ya ga ɗalibinsa, zan iya in haƙura in fara yi masa sallama kuma jira nake shi ya fara min sallama.
Na'am.
Zan iya fara gaishe da 'ya'yana ko jira nake su su fara gaishe ni.
Na'am.
Zan iya fara yi wa na ƙasa da ni sallama kamar yadda siffa ce ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, shi yake fara yi wa yara sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne sosai. Mm.
Babu wanda ya riga yi wa manzo sallama.
Na'am.
Alhalin manzo shi ne wanda ya fi kowa daraja da matsayi ba a cikin mutane ba, a dukkan halittu na Allah Ta'ala, amma ba wanda yake riga shi yi masa sallama.
Mm. Haka ne.
Ma'ana shi bai ɗauki kansa komai ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
To mu ma za mu iya wani yaran mu sallama, ga yaran mu suna zaune mun zo ba su gaishe mu ba. Sai ma fa mu ji haushi mu hau faɗa ko mu ce ku ba kwa girmama na gaba ku ba.
Sosai ma. Mm. Haka ne.
To ai ba da haka za mu koya musu ba. Mu za mu fara sai su koya.
Haka ne.
Mu yi musu sallama, mu gaishe su, sai ma su ji kunya. Misali inda gangan ne ba su yi ba.
Haka ne, eh, ba su yi ba, eh.
Wani kuma za ki ga eh sun manta ne kuma sun shagaltu da wani abu.
Ko kuma wani abin ya ja hankalinsu, eh, kawai ƙoƙari suke su isa da shi.
Ya ja hankalinsu ko ɗalibanmu da fara'a da sakin fuska mu fara yi musu sallama, mu fara gaishe su.
Mm. Haka ne.
To gobe za ki gani za su yi rige-rige ne wajen yi wa wasu sallama.
Na'am. Gaskiya ne.
Musamman mun san sallama ladanta 70 ne, 69 wanda ya fara.
Wanda kuma zai amsa ladan shi ɗaya ne. To mutum me yasa ba zai ci wannan garaɓasar ba?
Gaskiya ne.
To mutum zai iya ƙanƙan da kansa ya wa na ƙasa da shi ya fara gaishe shi?
Na'am.
Ko kuwa a'a, ni wani ne sai dai in jira a gaishe ni. Duka gurare dai daban-daban. Ko kuma a dan na fi wance kuɗi, na fi wane kuɗi, na fi wance ilimi, na fi wane ilimi, ba wai sai iyaye ma ko miji ko mata ba, a cikin al'umma.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shin zan ɗauki wannan ƙasƙantacce ƙasa da ni ko kuma a'a zan ɗauke shi ma ya fi ni, kamar wanda muka kawo a zamanmu da ya gabata na Annabi Musa da aka ce ya ɗauki ƙasƙantaccen bayi ya kawo, ya ɗauki kansa ya kai.
Haka ne, eh.
To Annabi Musa ya haka, mu kuma muna ganin dan mun fi wani kuɗi shikenan mun fi shi.
Na'am.
Alhali Allah ta'ala ce inna akramakum indallahi atqakum.
Gaskiya ne. Atqakum, na'am.
Wanda ya fi ku shine wanda ya fi taƙawa. Wanda ya fi taƙawa ko tabbas ya fi kowa tawadu.
Haka ne.
To ina so in fi kowa a wajen Allah da tawadu na, kuma ina so in fi kowa a wajen shaiɗan da girman kaina da nuna wannan.
Gaskiya ne.
Ma'ana a rayuwarmu dai muka duba kusfa kusfa, lungu lungu, saƙo saƙo, ana jarabar mu da wannan siffa ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata mu farka mu fara ganewa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To wannan kenan.
Haka ne. To.
Mu ci gaba.
Mu ci gaba.
To saboda haka idan muka sake yin tunani akan abin da aka jarabi shaiɗan da shi, to mu ma ana jarabar mu da shi.
Na'am.
To mu yi sauri mu ɗauki darasi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda in ba haka ba zai ruguza mana ibadar mu. Kamar yadda ya ruguza wa shaiɗan ibadarsa ta shekara 6,000.
Sosai ma kuwa. 6,000, haka ne.
Mu ko 1,000 ba mu yi ba. Saboda haka ba abun mamaki ba ne mu ma iya ruguza mana.
Gaskiya ne.
To ya kamata mu farka kafin mu zo muna ƙala ya laitani, ƙala ya laitani da ba za ta yi mana amfani ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kai cona, kai cona da na sani. To yanzu mi wa kanmu faɗa mu farka. To shine wannan kusan babban darasin da ya kamata mu ɗauka akan wannan gwaji na Iblis da Allah Ta'ala ya yi masa.
Haka ne.
Mu ma mu farka mu fara ganewa, mu ma mu dawo cikin hayyacin insha Allah.
Gaskiya ne. Haka ne. To malama, me jan hankalinki akan wannan? Saboda za ki ga al'umma da dama yawanci mutane sun ɗauki girman kai kamar ado suke yi da shi. Musamman in mutum ya ga yana da abin hannun shi, musamman in ya ga yana da kuɗi haka. Yawanci da dai wasu abubuwan dai na ƙyalƙyalin rayuwa.
Haka ne.
Sai ki ga ya ɗau girman kai ya ɗora wa kansa.
Ahsantum. To, abin da nake so na janyo hankalinmu gaba ɗayanmu shine Allah Ta'ala ni'imomin da ya sa a cikin wannan duniya ɗin ba su ne kamala ba.
Na'am. Na'am.
Mun faɗa a farkon zamanmakinmu cewa Allah ya halicci waɗannan ni'imomi ɗin ne domin mu, mu kuma domin shi.
Haka ne.
To, babu yanda za a yi mu gane cewa mu domin shi ne face sai mun samu ilimi na sanin kanmu da sanin Allah Ta'ala.
Na'am.
Idan muka san kanmu, muka san Allah Ta'ala, za mu gane cewa wannan ita duniyar nan, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa wamal hayatud duniya illa la'ibu wa lahu. Ita wannan duniya kawai wasa ne.
Na'am.
Wasa ne kawai a cikinta.
Gaskiya ne.
Ba dawwamammiya ba ce, komai mai ƙarewa ce.
Haka ne.
To abin da za ka tafi ka bar shi ba zai taɓa maka amfani ba a cikin ƙabari, a barzakh. Kawai in kana da dukiyan ma, kawai likkafaninka za a ɗauka a siya maka. In ma wani ya kawo kyauta ba buƙatar sai an sai maka daga cikin dukiyarka.
Haka ne ba gaskiya ne wannan.
To me za ka tsaya kana ɗaga kai da shi? Menene abin ji da kai haka ga kafi wani? Ɗaukaka ba a cikin dukiya take ba. Ɗaukaka ba a cikin abin hannu yake ba.
Na'am.
Bilhassali ma wanda ya fi wannan zai iya zamantowa ɓatan shi da saurin karɓar waswasin shaiɗan ya fi masa sauƙi. Saboda ta hanyar wannan dukiyan zai iya aikata haramun. Zai iya ƙwallafa ransa a kan dukiyar, ya ƙi fidda zakka, ya ƙi fidda khumusi, ya ƙi fidda sadaka, ya ƙi fidda infaƙi da taimakon juna.
Gaskiya ne.
To kin ga ya ma ɓatar da shi, saɓanin wanda ba shi da shi kuma ƙila ba zai iya yin haka ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma sannan abu na gaba mu gane addinin nan da muke yi, addinin nan shi ɗaukaka a cikin taƙawa ya sani. Ba a cikin dukiya da abin da muke da shi na hannu ba, sam ba komi ba ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba komi ba ce, mutum yana rasuwa ya bawa magada. To me zai mutum zai ringa ɗaukaka kanshi a matsayin wai yana da wani abin duniya wanda ni ma na roƙi Allah zai iya bani?
To malama, muna godiya, za mu ɗan tafi hutu, idan mun dawo sai ki ɗora.
To menene kuma a ciki? Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo malama za ta ɗora mana.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin hutun da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa to sannunmu.
Muna son ki ɗora mana kan jan hankalin da kike wa al'umma.
Yawwa to abin da nake ƙara janyo hankalinmu shine ɗaukaka ba a cikin dukiya take ba.
Na'am.
Matsayi da ɗaukaka a wajen Allah Ta'ala shine taƙawa. Ita kuma taƙawa ana samunta ne ta hanyar ilimi da ma'arifa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kuma shi ilimi, duk yanda muka ga malami wanda ya san me yake aiki da abin da yake karantawa, idan iliminsa yana ƙaruwa to ƙanƙan da kansa da tawadu'unsa yake ƙaruwa ne. Kamar yadda na ba mu misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi kowa matsayi da daraja, amma kuma shi ba a taɓa riga shi yi wa mutum sallama ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne.
To kin ga kenan ba yana ɗauka kanshi wani abu ba ne. Ko kuma Annabi Musa da yake cikin ulul azmi minar rusul, aka ce ya ɗauki wanda ya fi ƙasƙanci daga bayi ya taho da shi, sai ya kai kanshi.
Haka ne. Na'am.
To kin gani yana nuna cewa shi mai ba wani ba ne a wajen Allah Ta'ala da har zai ga cewar wai ya fi wani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan siffar ta kibriya, ma'ana girma da ɗaukaka, kawai ta keɓanta ne da Allah Ta'ala.
Haka ne. Ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
In mutum ya ɗauko ya sa a jikin shi, to fa abin da shaiɗan ya ci karo da shi, ya ci yawwa ya fito daga rahamar Ubangiji, to shi ma shaiɗan, shi ma mutum zai faɗa cikin wannan.
Ya sa ya baro shi daga rahamar Ubangiji. Shi ma
Babu bambanci.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka karanto Imam ya ce hukuncin Allah a sama da na ƙasa guda ɗaya ne, ba shi da bambanci.
Da na ƙasa duk ɗaya ne, haka ne.
To menene a ciki dan wane yana da wani za ka ringa ɗaukaka kai har a ringa alfahari da taƙama? Kin gane idan mutum yana da irin wannan dukiyar da kuɗin kowa yana alfahari da taƙama akan wasu,
Na'am. Haka ne.
to kamar ya zama irin waɗannan mutanen lallai da su da yara ba su da bambanci. Me yaro yake in an sai masa sababbin kaya ko in an sai masa kayan wasa sababbi, ba zuwa yake wajen 'yan uwansa yara yana nuna musu ba, kun gani an sai muku ba?
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
To su ma manyan fa abin da suke yi kenan. Sai su ce to ai mu muna da kuɗi, mu muna da kayayyaki wanda ku ba ku da shi na more rayuwa, ku kuma ba ku da shi.
Haka ne. Na more rayuwa, eh.
To da su da yaran dan Allah me bambanci? Kenan tunanin yara shi babban suke yi.
Gaskiya kam ba bambanci. Suka ɗauko suka ɗora, eh.
To me amfanin hankalin?
Ba shi da wani amfani a nan.
Kin ga ya zama kamar dabbantaka kenan. Tunda hankali shi yake sa mutum ya fito daga cikin hali na dabbantaka.
Gaskiya ne. Na'am.
Ko ba haka, me yasa dabba ta zama dabba?
Na'am.
Saboda ai ba ta da hankali ko? Me yasa yaro ya zama yaro?
Gaskiya ne.
Ai ba shi da hankali. To abin da yaron yake, abin da dabbobi suke, shi mutum mai hankali ya ɗauka.
Haka ne.
To saboda Allah me bambancin su? Ni ban ga bambancin su ba ana.
Gaskiya. Haka ne wannan.
Ko ba haka ba, tsakaninku ne, dukan mu bayi ne na Allah, wannan dukiyar duk ta Allah ce. Eh, ya ɗaukaka wasu da ba wai ɗaukaka ba ce ba fa.
Na'am.
Ya ba wa wasu abin rayuwar duniya mai yawa, wasu kuma ya ba su kaɗan.
Haka ne.
Wanda ya ba su kaɗan ko bai ba su ba, ya ce arzikinsa yana cikin masu yawa. Inda ya zo a ruwaya, da kowa zai ba da haƙƙinsa na zakka da khumsi da ba a sami talaka ba, da ba a sami mai talauci ba.
Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda Allah ya saka arzikin faƙirai marasa shi a cikin dukiyar masu shi.
Gaskiya ne. Masu shi, masu shi. Haka ne.
To mutum da zai kalla a haka ma, ai shi har ƙarshen rayuwarsa ma yana bayarwa ne. Har lokacin da zai rasu ma zai iya wasiya 1/3 dukiyarsa ya ce a taimaka wa faƙirai ne.
Gaskiya ne.
To kuma me abin ɗaukaka a ciki?
Na'am.
Ma'ana da ni da su duk bayi ne na Allah.
Haka ne.
Dukiyar ma duk bayi ne na Allah. Sai Allah ya yi min wani taufiƙi ya ban kuɗin da yawa ya ce in bayar.
Na'am.
Ko ba haka ba? Amma dukiyar asali ta Allah ce.
Haka ne.
To me abin wani taƙama da wannan a ciki, me a ciki? Wanda zai iya ɓatar da mutum ma a sauƙaƙe.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Allah Ta'ala ya haka ya sa dukiyar wanda ba su da shi a ciki nawa. To kin ga ba abin wani ɗaukaka ba ne. Sai dai in yi ƙoƙari in yi amfani da wannan dukiyar tawa wajen aikata.
Gaskiya ne. In ga na fidda haƙƙin Ubangiji.
Ya fidda aikin wani, yauwa na yi taƙawa, to sai in samu matsayi a wajen Allah. To shine dai abin da zan iya janyo hankalin mu a kai, da fatan Allah ya sa mu dace.
Haka ne to. To muna godiya malama, sai dai za mu ɗora akan tambayar mu ta gaba.
Insha Allah.
Tambayar mu ta gaba ita ce, Iblis yana cikin mala'iku, su kuma mala'iku ma'asumai ne, ba sa saɓa wa Allah, ya aka yi shi ya saɓa wa Allah?
Haka ne. Ba sa saɓa wa Allah. Haka ne. Aha, eh, tambaya ne mai matuƙar muhimmanci, amma dai a bayaninmu na farko mun ɗan yi wani ishara cewa shi Iblis ba daga jinsin mala'iku yake ba.
Na'am. Na'am.
To, Kamar yadda kuka ce mala'iku ba sa saɓa wa Allah, haka ne inda Allah ta'ala ya yabe su da cewa la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru.
Ma amarahum wa yaf'aluna ma Na'am.
To shi kuma Iblis da ibadunsa sai Allah ta'ala ya sa shi cikin mala'iku.
Na'am.
Mala'iku an yi su daga haske.
Haka ne.
Iblis an yi shi daga wuta. To kin ga jinsin su ba ɗaya ba ne, ba abu ɗaya ba ne.
Na'am. Ba ɗaya ba ne ba. Haka ne.
Sannan Iblis farko ba wai a cikin mala'ikun yake ba. Ibada ya yi mai yawan gaske sai Allah ta'ala ya ɗauko shi ya sa shi a cikin mala'iku.
Na'am.
Da ya sa shi ma a cikin mala'iku, har mala'iku ba su san cewa ba daga cikinsu yake ba, saboda ya haskaka da wannan ibadun nashi.
Haka ne. Haka ne.
To saboda haka da ya zo kuma aka gwada su sai ya zamanto ya saɓa.
Haka ne.
Kamar aya ta cikin suratul Kahfi aya ta 50 tana gaya mana cewa Iblis ba daga cikin mala'iku yake ba.
Na'am.
Inda take cewa Bismillahir rahmanir rahim wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih.
Na'am. Na'am. Illa Iblis. Na'am.
Lokacin da muka umarci wa idh qulna lil mala'ika, lokacin da muka ce wa mala'ikun mu cewar su yi sujjada ga Annabi Adam, dukansu suka yi sujjada.
Na'am.
Sai wa? Sai Iblis bai yi ba. Amma kuma mi illa Iblisa kana minal jinn, ma'ana baya cikin mala'iku da su aka yi su da haske.
Na'am. Mala'iku. Haka ne, shi daga jini.
Kana minal jinn, su kuma jin daga wuta aka yi su.
Na'am.
Saboda haka shi daman shi mala'iku sun yi mala'iku sun yi sujjada, amma shi Iblis da ya zamanto daga jinni yake, daga wuta aka yi shi ba daga mala'iku ba, shi kuma sai ya ƙi.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Kan illa Iblis sai ya ƙi, kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, sai ya ƙi yin sujjada, ya bijirce wa umarnin ubangijin shi, ya saba masa.
Na'am.
To kin ga wannan aya ƙurugu ta fito mana tana mana wannan bayanin cewa Iblis ba daga cikin mala'iku yake ba, mala'iku da suke masumai ba sa saɓawa haka.
Gaskiya ne, eh, ba daga ma'asumai mala'iku. Haka ne.
Kuma sannan Iblis da yake daga jin, da jinni da ins, Allah ya halicce su ne domin su bauta mishi. Su bauta mishi ma'ana gwada su ake.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Gwaji ake musu.
Haka ne.
Su kuma mala'iku fa su ba a halicce su don a gwada su ba, an halicce su kawai da su yi abin da aka ba su umarni su.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Shi kuma da mutum da aljan an tsora shi akan hanya biyu.
Haka ne. Haka ne.
Hanyar gaskiya da hanyar ɓata, yana da zaɓi ya zaɓi wanda yake so.
Haka ne.
To wannan kenan.
Duk wanda yake so. To malama, tambayar mu ta gaba, a ci gaba da yi mana bayani akan Iblis. Ko yana da wani sunaye ko siffofi da za mu fi saninsa da kyau da shi?
Eh, haka nan ne. Ma'ana in na fahimci tambayar naku shi ne mun yi magana akan sunan shi Iblis. To shin yana da wasu sunaye ɗin ko wasu siffofi wanda za mu fi fahimtarsa mu gane shi?
Na'am.
Sannan kuma mu fi gane yaudararsa da kuma waswasinsa, haka ne ko?
Haka ne.
Eh, to kin ga farko mun yi magana akan yana da suna Iblis.
Na'am.
Wanda muka ce da su da muka karanto hadisi daga Imam Rida alaihi salam cewa da sunan shi Haris ne.
Na'am. Haka ne.
To amma da Allah ta'ala ya halince shi, ya la'ance shi, ya fitar da shi daga rahamarsa, sai ya zama Iblis.
Na'am. Daga rahamarsa.
Iblis daga kalmar ba'un da lamun da sinun ne.
Na'am.
Yana nufin yanke tsammani.
Haka ne.
Wanda ya yanke tsammani daga rahamar Ubangiji.
Daga rahamar Ubangiji.
Yawwa.
Na'am.
To kin ga wannan sunan shi ne na farko wanda mun yi bayani da.
Haka ne.
Sannan kuma akwai shaiɗan ɗin da muke yawan faɗi.
Na'am.
Amma shi wannan suna na Iblis zai zama suna ne keɓantacce wanda ya shafi shi wannan na asalin.
Haka ne.
Shaiɗan kuma zai zama suna ne na duka. Kamar a ce mutum. Kin ga ni mutum, ku mutum, mutane, sauran mutane ma mutum.
Haka ne.
Amma kuma a cikin mutum akwai masu suna, a ce wannan Fatima, wannan Amina, wannan Muhammad, wannan Zainab da sauransu ko.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Zainab. Haka ne.
To shi ma kamar Iblis, to shi ma wannan sunan nashi ne, kamar a ce suna na yanka da ake sa mana. To shi ma wannan.
Na'am.
Sannan kuma akwai suna na duka, kinga za a ce shaiɗan. Kamar kowane ɗan adam yana da nashi shaiɗan ɗin wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya ɓatar da shi.
Haka ne.
Tunda shaiɗan yana da rundunoni. Akwai rundunonin shi a cikin jinnu shine irinsa.
Akwai kuma a cikin mutane.
Akwai kuma akwai cikin mutane wanda mun taɓa magana.
Na'am.
To akwai kuma shaiɗan.
Haka ne.
To shaiɗan abin da yake nufi yana nufin nisanta da ba da tazara tsakanin abu da abu.
Haka ne.
To kin ga shaiɗan yana ba da tazara tsakanin bayi da Ubangijinsu.
Na'am.
Da me yake ba su tazara? Da aikata mummunan aiki. Duk inda mutum yake aikata mummunan aiki yana ƙara nisanta Daga Allah Ta'ala. Duk inda mutum ya fi kyawawan aiki yana ƙara kusanci da Allah kuma yana nisanta daga Iblis.
Gaskiya ne. Haka ne.
To kin ga shi shaiɗan ma'anarsa kenan nisanta abu daga abu.
Haka ne.
Nisanta Allah Ta'ala daga bayinsa.
Da bayinsa, haka ne.
To wannan shine sunan shi na biyu.
Mm.
Shi yasa Imam Ali alaihi salam a nan yake cewa,
To. Mm.
yauwa, Imam Ali alaihi salam yana cewa tuna Allah na korar da shaiɗan.
Na'am. Haka ne.
Kamar yadda na ce duk inda mutum ya fi bautawa Allah ya fi kusanci da Allah yana nisanta daga Iblis.
Haka ne.
Sannan duk inda mutum ya fi saɓo yana nisanta da Allah yana kusanci da Iblis.
Na'am.
To shine Imam ya ce tuna Allah yana korar da shaiɗan.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Shaiɗan ne yake ba da tazara da ƙanin Allah da bayinsa ko? To sai mutum ya tuna Allah ɗin.
Haka ne.
To in mutum ya tuna Allah shi kuma shaiɗan ɗin sai ya tafi, sai kusancin bayi da Allah Ta'ala ya ƙara yawa.
Zai tafi. Mm.
To wannan sunan shi na biyu.
Haka ne.
Sannan kuma akwai sunan shi na uku shine Khannas, wanda ya shigo a cikin suratun Nas, inda muke neman tsari da Allah Ta'ala daga shi waswasin Khannas.
Na'am. Nas. Mm. Da. Na'am.
To inda muka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu bi rabbin nas.
Na'am.
Wannan sura ɗin muka zo za mu yi bayani akan addu'o'in da za su kare mu daga sharrin Iblis. Wannan tana ɗaya daga ciki.
Haka ne.
Duk inda muka gane waswasinsa mu karanta wannan sura ɗin.
Gaskiya ne. Haka ne.
Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas.
Na'am. Khannas.
To khannas shi ma sunan Iblis ne.
Mm. Na'am.
To me ake nufi da khannas? Khannas shine kamar mai ɓoye kanshi, ya tattara kanshi.
Na'am.
Akwai wani ƙwaro ana ce masa dodon koɗi.
Na'am. Mm.
Yana iya fitowa daga gidansa.
Cikin kwanson shi kamar saman shi aka. Mm.
Kamansa gidansa yana jikin shi, yake ɗaukan gidan shi.
Na'am. Mm.
Abun al'ajabi daga cikin halittun Allah Ta'ala.
Haka ne. Mm.
Yana da kyau mutum ya kalla ya tadabburi da tunani a kai. Shi wannan ba ruwansa da gina gida, gidan shi yana tattare da shi.
Gaskiya ne. Jikin shi haka ne.
Allah ya sauƙaƙa mishi.
Mm.
To shi kin ga zai yana tafiya, amma da ya ji an taɓa shi zai nannaɗe jikin shi ya koma ciki ko?
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko kuma kunkuru.
Yauwa, eh, abin da nake so in ce miki kunkuru dama.
Kunkuru shi, kunkuru shi ma idan ya ji haɗari sai ya tattara jikin shi ya koma ciki.
Mm.
Duk yanda za a yi ta kifa shi, a yi ta kifa shi ba zai fito ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To shi ma khannas haka ne.
Gaskiya ne.
In ya samu ƙofa zai fito ya ta waswasin shi.
Na'am.
Amma da abun korarsa ya zo, wato tuna Allah, sai ya tattare jikin shi kamar yadda kunkurun nan zai tattara jikin shi, sai ya tattara jikin shi ya ɓuya.
Na'am. Mm.
Baya son shiga, kamar wanda zai a ce wanda yake ɓuya daga cikin mutane.
Na'am.
Yasa akwai mutanen da ba su son shiga cikin mutane.
Haka ne.
In suka ga mutane duk sai su ji ba daɗi.
Haka ne. Mm.
Sai dai su koma gefe ko kuma su koma gida ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Gida, eh, eh.
To khannas yana nufin haka.
Na'am.
Khannas shine idan ya ga ƙofa, mutum ya gafala daga zikirin Allah, yanzun nan zai fito ya baje kolinsa, ya fara yaudara.
Na'am. Ya baje kolinsa. Na'am.
Ya fara yaudara yana waswasi.
Saƙa wancan yi wancan. Mm.
Yauwa, ya kawo wa mutum hari.
Na'am.
Amma mutum yana tuna Allah, yanda kika san wannan dodon koɗin da zai tattare jikin shi ya gudu, shi ma zai tattare maza ya je ya ɓuya.
Kunkuru ɗin ko dodon koɗi. Mm.
To abin da yake nufi da kenan da wannan suna na Khannas.
Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam
Na'am.
yana cewa Iblis zuciyar mutum yake shiga, ya kai mata hari kenan.
Haka ne.
Lokacin da mutum ya tuna Allah Ta'ala sai ya fita daga zuciyar shi, ya koma ya ɓuya.
Na'am.
Saboda haka ne aka kira shi Khannas.
Na'am.
Ma'ana Imam Sadiq yake cewa Iblis yana kawo hari a zuciyar mutum.
Mai ɓoyewa. Mm.
Idan ya kawo hari a zuciyar mutum, idan mutum ya farka ya tuna Allah sai ya koma, sai ya kori shaiɗan ɗin, sai ya kore shi, sai ya koma ya ɓuya.
Na'am. Haka ne.
To wannan koma yake ya ɓuya ya tattara kansa yana jin tsoro shine aka kira shi da me? Khannas. To kin ga ma'anarsa ɗin kenan da muka yi magana.
Hanna. Na'am, kamar ɗazu kin ga mun fara bayani akan cewa yawan zikiri a cikin zuciya yana kore da shaiɗan.
Yawwa, da tuna Allah yana korar da shaiɗan. To shi ma haka, to duk sunayen shi ne, ko a ce shaiɗan wanda yake ba da tazara, ko a ce Iblis wanda yake sako ma'ana mai da ya yanke tsammani kuma yake sa mutane wannan tunani yanke tsammani, ko kuma khannas wanda da ya ga fuska zai shigo.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
In mutum bai tuna Allah ba sai ya ci gaba.
Haka ne.
Amma mutum da ya tuna Allah sai ya koma ya tattara kansa ya ɓuya. Ma'anan mutum bai da gaskiya kenan.
Na'am. Haka ne.
Yawwa, to shine Sannan kuma mun ƙara dai magana cewa shi wannan siffofin na shaiɗan ko shaiɗan ko iblis ko khannas ba wai ya keɓanta ne da wannan shayaɗinul jinni ɗin ba, ba kawai ya keɓanta da wannan shaiɗan ɗin ne da ba ma ganin shi da ido ba.
Mm. Na'am. Shaiɗan, na'am. Ko khannas, Na'am.
A cikin mutane ma mun ce me akwai shaiɗanai.
Akwai su. Na'am.
To su ma wanda muka ga suna da wannan siffofin, su kawai aikinsu su raba tsakanin wani da wani.
Haka ne.
Su kawai aikinsu su sa wa mutum rashin tsammani. Ke yanzu kina tsammanin abu kaza zai same ki?
Na'am.
Ai kwa kakki ka irin wannan.
Haka ne.
Mutum ya cire tsammani ko daga rahamar Ubangiji.
Daga cewa,
Kai kana tsammanin duk wannan zunubin da kai Allah zai gafarta maka? Kai yanzu kana tsammanin dan kana karatu kana ƙoƙari za ka ci jarabawa?
Haka ne.
Kai yanzu dan kana tsammanin kana aiki kana waye arzikinka zai ƙaru.
Na'am.
To duk wanda za ka ji mutum yana ce maka wannan, to shi ma shayaɗinin ins ne, daga cikin mutane ne.
Mutane, Mutane,
Saboda haka iblis yake, haka shaiɗan yake. Ko kuma wanda zai ƙoƙari ya ga cewa ya gafalar da kai, ya haɗa faɗa da faɗa da wannan, sai shi ya koma gefe.
Haka ne.
Sai ki ga sosai akwai irin waɗannan mutanen.
Yana kallo,
Sai sun haɗa faɗa tsakanin wane da wane, sai su koma gefe suna kallo. Sai su ce mun fa mun haɗa su faɗa mun ci nasara.
Suna kallo, Haka ne.
Kin ga wannan sun zama ko tsakanin ƙawaye, ko tsakanin ƴan uwan juna ma, ko tsakanin ma'aurata.
Musamman za ki ga tsakanin ƙawaye. Na'am. Ko tsakanin mata da miji. Na'am.
Ahsantum. Wata ƙila tana jin haushin kuna zaman lafiya da mai gidanki, ta zo ta zuzzuga ki ki wani abu ta koma gefe.
Mijin,
Akwai wanda ma za ki ga in ta zuzzuga tan har auren ya kai ga rabuwa, ita kuma sai ta zo ta auri mijin.
Ta aure mijin sosai ma ana yin haka.
Wannan sun zama shayaɗin. To da gaske ya kamata mu san da wa za mu yi mu'amala.
Gaskiya ne.
Ko kuma tsakanin 'ya'ya, mahaifinsu ya rasu ko ya bar musu dukiya mai yawa, sai a samu wani ƙanin mahaifinsu ko ƙanin mahaifiyarsu ko wani ya zo ya zuga su, ya ce wa babban kai ne babba, kai ya kamata ka ɗauki dukiya da yawa, kai ne kaza, kai ne shikenan sai babban ka ƙafe dukiya daga hannun wanda aka ba, wanda ƙila amintaccen babansu ne, shi kuma zai riƙe musu sai su ku ƙwace.
Na'am. Ku haka ne, eh. Ko kuma ya kamata ku karɓe dukiyarku daga hannun wanda aka bawa. Haka ne, Haka ne,
Su kuma har yanzu yaran nan tayu hankalinsu bai kai ta yadda za su iya sarrafa dukiyar nan yadda ya kamata ba.
Haka ne.
Sai su karɓa su ba wancan shi ya cinye. To kin gani ko kuma
Haka ne. Ko kuma ki ga in shi ya hana wancan ɗin ki ga har rashin mutunci, rashin kunya ya shiga ciki, eh.
ya shiga yauwa ya shiga tsakaninsu. Ko kuma shi wannan ya haɗa yaran faɗa tsakaninsu, sai ya haɗa su faɗa akan gado.
Na'am.
Wani zai zamanto cewa tunanin hakan za su ji, to kin ga shi nan daga shayaɗinul jinni ne.
Haka.
Wani kuma wani mutum ɗin zai zo ya haɗa su, kai babba da ka sha wahalar jinyar babanka misali, da ka sha wahalar ɗawainiyar babanka, duk wannan dukiya ai kai ya kamata.
Haka ne,
To ina Allah ya ce. Da ƴan uwanka saura dole a raba muku yanda Allah ta'ala ya tsara. To sai ki ga ya shiga tsakaninsu sun shiga faɗa.
Haka ne. Sai rigima.
Sai babban ko ƙaramin ko wanda ya fi ƙarfi ya ƙwace dukiyar. Idan ya ƙwace dukiyar sai gaba ta shiga tsakani.
Haka ne,
Gabar ki ga har tsakanin 'ya'ya, har tsakanin jikokinsu ana wannan gabar akan abin da bai kai ya kawo ba, tsakanin dukiya.
Jikoki, na'am.
Wanda su sun rasu ma sun bar jikokin suna gaba. To wannan wanda ya haɗa su faɗa da gaske shaiɗan ne.
Haka ne.
Kin gani wannan babba ma kuwa.
Haka ne, babba ma kuwa.
Saboda haka wannan siffar ba ta keɓanta kawai daga shayaɗinin ins ba.
Na'am. Na'am.
Au daga shayaɗinin jinni ba.
Jinni ba, na'am.
Mutane ma mu yi hankali, mu yi tunani da waɗanda za mu iya mu'amala. Duk wanda muka ga yana ƙoƙarin raba wannan da wannan, yauwa musamman tsakanin mu'minai ko ƴan uwan juna ko suwaye, ko kuma yana ƙoƙarin ya ga ya haɗa faɗa ya koma gefe yana fara'a yana jin daɗi, to tabbas shi ma shaiɗan ne ke wa aiki.
Gaskiya ne. Shiga tsakanin wani da wani, eh. Haka ne,
Fatan Allah ya datar da mu.
Gaskiya ne to. Amin. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da ku gida lafiya.
To amin amin.
Sai kuma zama na gaba in sha Allah. Jama'a masu kallon mu a nan duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu a madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin Malama Asiya Adam. Sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mm. Aha. Kar ki cire, kar ki cire.
Akan ce?
نمی‌خواد، نمی‌خواد، نمی‌خواد. با شما کار ندارم.
Ni zan sake?
اینجوری صحبت.
Aha. Ni za ki kalla sai ki saki?
Mhm. Mm. To. Malama muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Jama'a masu kallon mu, a nan duka-duka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.